Ya zo a cikin hadisul qudusi, hadisi ingantacce, Allah ta'ala yake cewa: ya ibadi, ya ku bayina, ku sani, innama hiya a'malukum, ayyukan ku ne, usiya lakum, nike kididdige muku, summa uwaffikum iyaha, sannan in cika muku su domin ba da hisabi. Faman wajada khairan, duk wanda ya samu alheri, ya samu kyakkyawan sakamako, aka bashi littafin shi a hannun dama, ko ma aka ce shiga aljanna bi gairi hisabin wala azab, falyahmadillah, ya gode wa Allah. Domin babu wanda ya kimsa maka, ya baka iko da izinin bauta wa Allah haka kai wancan matsayin sai Allah. Shi yasa da ya ce duk wanda ya wannan, bai ce ba ƙoƙarin shi ne, sai ce faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu sakamako kyakkyawa to ya gode wa Allah. Wa man wajada ghayra zalika, wanda ya samu sabanin haka, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kanshi. Saboda mi? Duk yawan gafarar nan ta Allah da yake ba mutane lokaci zuwa lokaci, akwai gafarar da Allah yake yi wa bayi ma wanda su bayin ba san da ita ba, amma Allah zai gafarta musu. Amma aikinka na alheri da kai, idan baka gan shi ba haka, to sai dai ka gan shi linkin balinki, za ka gan shi linkin balinki.